Akwai shehin da ya rayu a cikin ilimi da tarbiyya da zikiri, bai taɓa zuwa Lagos ba. To kawai bayyana shi Ibrahim radiyallahu anhu, sai ga shi shehu yana rubuce-rubuce, kawai a cikin karatu sai ka ji yana cewa lihan ko kamin banko ka ja a khatimu. To waɗannan shi nan idan sun karanta ba nake cewa su ce to wannan me shehu yake nufi? Wannan ko sunan aljanu ne? Ba su san garuruka ba ne. So da ka kankan gari saƙaniyar ladifu nawa kankan warrabu a ɗani makama kun kun. Ubangiji shi ne ya tuƙa ni a motar falala ya zuwa garin Kankan. Kuma Ubangiji ya bani makamin in na ce abu ya faru zai faru, ba sai an jima. Idan na ce abu ya faru sai ya faru, babu sai an jima. Wannan kuma martaba ce, idan Allah ya ce ka yi abu kai ma in ka ce ya yi zai yi. Allah kenan. Za ka gani cikin hadisul kursi, bawana ka aikata abin da na ce ka yi, kai ma in ka ce in yi zan yi. Ai ba haka kawai ake yin abin ba. Sai mutum ya zo ya ta saban Allah, kuma ya zo ya daga hannu yana zara ido yana wai dole abin da yake roƙo sai an yi, bayan ya fi kowa sanin kansa. Ai bai yi wa ai. Rigar ka haramu, wandon ka haramu, hular ka haramu, madubin ka haramun, carbin ma da kake ja haramu, kuma kana gaya wa Allah wai cewa kana so ka roƙe shi abin da ka roƙa a biya. To shi Ibrahim ya tsare dokokin Allah. Duk abin da Allah ya ce a yi shi shi yake. Da haka je na cewa wasana ilahi nafsiyar dahar la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Faman hada an nahjar rasuli fa innani ala nahji ma ishtufa wa hamidu asiru garami la azalu mutayyaman wa an nahji khairul khalqi lastu ahidu idza sara khairun nasi sirtu wara wa in halla yawman fal masiru ba'idu. So irin waɗannan hanyoyin su ake bi. Yanzu ba shekarun mu ba yawa ba, to shekarun wahala ne. Ana so duk abin da Allah ya ce mu yi mu yi. Yanzu misali mun shiga cikin Rabi'us Sani, to daga kamawar Rabi'us Sani ko kuma tun daga Rabi'ul Awwal sai ba ce to mun shiga cikin farin cikin watan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya yarda har watan nan ya fita ba zan yi fashin sallah cikin jam'i ko so ɗaya ba. To sai mutum ya fara sallar asbahi a jam'i, azhar a jam'i, la'asar a jam'i, magariba a jam'i, isha'i a jam'i. Lazimi ko da an idar da sallar asbahi a wurin zaka yi. Sannan daki daki, dalla dalla, astaghfirullah, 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 sai kai 100, kuma ka ƙirga carbi ka tabbatar ya cika. Dan ana samun matsala, za ga mutum yana ɗari bai kula da carbi. Akwai manyan shiyanan mu suka ce idan ka karɓi ɗariƙa aka kwana uku baka ga annabi ba, to ka tuhumi kanka. Wallahi kwana uku. Saboda abin da ake so kullum in dai har an zo an yi wazifar an koma gida aka yi sallar isha aka yi din nafilfili, to an kwanta a gan shi. In ko ba a gan shi ba akwai matsala. Ba za ka gane matsalar ba sai an kwana uku. In aka ga kwana uku a jere, a to matsala ya faru. Suka ce to matsala na farko ka lura da kyau, ko dai ba ka yin sallah, ko kuma kana yin sallan ba a kan lokaci ba, ko kuma kana yi a kan lokaci amma ba cikin jam'i ba, ko kuma kana yi a jam'i amma limamin bai cika ruku'u da sujada. Dan yana cikin sharuɗan da Shehu Tijjani ya gaya mana kar mu bi limamin da bai cika ruku'u da sujada. To sannan suka ce idan ko wannan ya cika cif, to dawo za ka ga kare na mahaifiyarka ko babanka. In ko kare na ɗaya cikinsu ba za ka gan shi ba. Ko kana yin sallah kana yin wannan abubuwan, in har kare na iyayenka ba za ka gan shi ba. Shi yasa in mutum ya shiga ɗariƙa ya zama tsakaninsa da iyayensa akwai matsala kuma sun mutu, to ya dage musu la ilaha illallah 70,000 za su yafe ko me ya musu. Ko da sun zo za su rasu suna cewa Allah ya tsine mar, In har ya dawo ya zauna ya musu la ilaha illallah 70,000 ya aika musu, tun daga can za a yafi. Ranar alkiyama da an haɗu sai dai a rungumi juna kawai. An gama da wannan zancen.
Allah ya ƙara lafiya.
Kuma ba wai iyayenka ba, ko ɗan adam, ɗan adam ka cuta, cutar da ka cuci mutum kuma ya mutu, ko kuma cutar ta yi girman da ba za ka iya gaya masa ba, in ka gaya masa rigima za ta dawo sabuwa. To yi mai la ilaha illallah 70,000 ka aika mai lahira. Ran da ya ji ya ci karo da ita cewa zai baba da ma ka ta cuta na wallahi. Saboda yadda zai ga abubuwa sun kankama. La ilaha illallah dubu ba ƙaramin abu ba ne a lahira, balle 70.
Allah ya ƙara lafiya.
To sai suka ce idan kuma ka gama da iyayenka lafiya, ka ga wannan ɓangaren ba matsala, to ka lura da kyau zaka kana cutar batijjani. To kuma wannan zamanin muna da aikin da ya kai wannan.
Wallahi.
Aikin mu kenan, kin junan mu. Kuma annabi ya ga wa shi jani kulli ashabika la yuzi ba'dhum ba'dan fa innahu yuzini ma yuzihim. Amma ba mu ɗauki wannan komai ba. Duk mutumin da ya ga an bashi muqaddami yana da zawiya yana da almajirai sai ya ɗauka wai zai iya yin komai tunda shi babba ne. A babba ne a cikin yara, ka bari ran da kuka yi arba da Shehu Tijjani zaka gane kai ma yaro ne. Kai ma yaro ne. Ba a yadda ba ko ɗanka in ya karɓi ɗariƙa ba a yadda ka cuce shi, ko matarka ta shiga ɗariƙa ba a yadda ka cuce ta, ko almajirinka. A cikin sirrin aka bari in ka shiga zaka gani. Shi yana cewa idan almajiri ya cuci shehinsa wannan zai janyo masa inkiɗa'i. Haka nan shehin in ya cuci almajirin shi ma za a yanke shi. To sai ka kai ka za cutar wanda ba ma almajirin ka ba, ba abin da ka mai, kawai ka rena shekarunsa ne kake cutar shi, sannan ka ce kana cikin ɗariƙa. Ba mamaki shi kuma ya je ya zurfafa a cikin ɗariƙar, bai wasa da lazimi, bai wasa da wazifa, bai wasa da zikirin juma'a, bai wasa da Shehu Tijjani.
Allah ya ƙara lafiya.
Kai kuma kana ɗan yin wasa da su kuma ka zo kana cutar shi, ya ba za ka bar ɗariƙa ba? Irin wannan ne sai ka ga lokacin wazifa sai ga mutum yana jin kiuya ko wani zazzaɓi, sai an gama wazifa sai ya ji lafiya lau yake. A ba a so ya zo ne. Ko kuma sai an zo daidai wazifa sai ya ji wani uzuri, ai akwai waɗansu za su zo za a gana da su, sai su ki zuwa, ko kuma su zo su ki ba da kuɗin, ko ba a yi wazifa ba. Saboda haka irin waɗannan abubuwan suna nan, mu dawo mu lura. Amma wallahi idan sharuɗa suka cika cip cip, ba sai ka yi wani aikin da ba. In ka ga batijjani yana ce a bashi wuri ya ga annabi, to lalataccen batijjani. In dai wannan lazumin da wazifa da zikirin juma'a ka ba su bari kun haɗu ba, ba wani wuri da za a ba. Ka kiyaye. Yasa ake so mutum ya karatu ya sana'a, ka daina shiga harkar mutane. Yawan shiga harkokin mutane shi ke kawo ɓacin rai har ka zo ku dinga rigima da su. Amma ka je kai business ɗinka kawai, ka rabu da su, ka rabu da su.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka'idan mutumin da Allah ya bashi arziki dole ne tara kai zage shi. To ba arzikin da ya kai wannan ɗariƙar ta. So ake in kana da kuɗi talaka suna zagin ka, to ka taimake su kawai. Kana hawa jeep kullum, kana daga glass, AC na bugunka, sai ka ga waɗansu a zaune tare kuka yi karatu da su, suna zaune da singlet da gajeren wando, suna karanta jarida, suna shan sigari. Ya za ka wuce su ba su zage ka ba? Ya rabu da shi, ai Abuja yake zuwa, Allah kaɗai sa abin da suke a wurin. To idan ka samu labari kar ka sa a kama su, kamata ya sai ka aiko musu da buhunhunan shinkafa, abu kowa da 50,000. Bayan wata 2 sake aikowa.
Allah ya ƙara lafiya.
Idan kai musu haka so uku, idan aka faɗi sunanka ka sa abin da za su ce a radiyallahu anhu. Saboda haka idan Allah ya maka baiwa da shi Ibrahim
Radiyallahu ta'ala anhu.
da Shehu Tijani da manzo Allah, wallahi ka wuce zagin wani. Wallahi a waje ma ya ce wasu mutane wai suna zagin farin kyalle, wai suna zagin dariƙa, wai suna zagin salatul fati. Sun ce salatul fati salatin wata mata ne a Maroko sunanta Fati. Ka ce a ba komai, ko na lami ne za mu yi, amma ba wani magana wani raddi ko na abu. Akwai wani shehin mu, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ƙara mai yadda, babba ne sosai, almajirin shi Ibrahim ne na gaske. Ya zo yana zaune a masallaci farko farkon fitowar ƙungiyar can, kawai sai wani ya miƙe, wani saurayi ba a cikin jama'a, sai ce daga nan abin da ya ce duk yan wutan. Kawai sai ya ja da doman shi sai ya fita. Sai wani ya biyo shi ya ce aka kaza ba ku yi magana ba. Sai ce na gode Allah, sahun da ya magana ni na baya.
Ya ce shi yasa ne wanda na gudu kawai ya gani kan ni ma ya jefa na wuta. Kawai ya fita abin shi, saboda ai ya san wargi ne. Mutum yana da imani sahihi, yana ƙaunar annabi, yana koyi da shi, sai wani yaro mara kunya sai zai ce kai dan wuta ne, sai ka zauna kana ba shi amsa. A fita kawai ka wuce abu, fita kawai. Ba mamaki ya zagi iyayensa a gida, yana neman wasu kuma wanda suka kama da iyayensa ya zage su, sai ka zo ka kula shi, kai ma sai ya duddura ma a shirya wuce. Saboda haka idan kun ji wannan maganar ta mata, don Allah ku daina maganar mutane, ko wasu yan wata ƙungiya ko wasu yan wasu jama'a, ballantana cikin gidanmu. Ku tsaya ku yi himma don ku gina makarantu, ku gina masallatai. Duk abin da yake hannunmu a yanzu wasu ne suka yi da, amma mu gyara musu ma ya gagara. Ka lura duk makarantun mu tsofaffi ne, da yawa wanda suka gina sun rasu. Masallatanmu ma waɗanda suka gina sun rasu, wai a tsaya a gyara, mun tsaya mana ta rigima. Mu ba mu gina ba, wanda suka gina mu taimake su mu gyara musu aikinsu, mun tsaya mana ta rigima da juna. Allah ya kiyaye. A Sheikh Al-Muqaddam Malam Suleiman, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja kwana. A shehin mu kuma shi Malam Salisu Izom da ya zo tun daga nesa, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mai da shi gida lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Abin da ya sa wa na tsawaita magana saboda na ga duk sa'o'i na ne. Shehu ya ce kowane jinsi sun fi jin maganan jinsinsu, shi ne kawai. Amma ba haka ba, misali a ce taro ne na tijjanawa mukaddamai da suka taru, ana miƙa min nima zan miƙa shi Malam Salisu kawai. Amma saboda abokaina ne, sa'o'ina ne a wurin, idan Shehu Malam Salisu ne yake magana wani yana gefe zai ce da Allah rabu da shi, lokacin yana samu ma wasan me yayi. Kawai ya zo ya tsufa kawai zai ga mutane wai a ji tsoron Allah. To amma yanzu ni da nake maganan abokin ka ne, sa'an ka ne, sa'an ka ne. Saboda haka ina muhimmanta ilimi, kai ma sai ka muhimmanta ilimi. Ina ganin girman ilimi da masu ilimi. Da yawa akwai mutanen da ina girmama su saboda ilimin da Allah ya ba su ne, ko su ba su san me yasa nake girmama su. Ni ina son ilimi kuma ina son in ga mutum mai ilimi, saboda na san ni Allah bai bani ilimi, amma ya bani soyayya, ya bani soyayya.
Ka samu komai, shehu.
So ina so samari su girmama ilimi, kuma ilimin na addini da na zamani. Ku ji larabci, ku ji turanci, kuma ku yi sana'a, ku zama masu biyayya domin ya zama kuna da amfani a faila. Amma a bar karatu, a bar sallah, a bar ibada, a koma rashin kunya da zage-zagen bayan Allah, wannan ba faila ba ne. Allah ya kiyaye. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Amin.